Wani na tambaya dangane da kada ɗan yatsa a cikin tahiya, yaushe ake farawa, yaushe ake karewa. Abinda hadisi ya nuna, mutum yana fara kada ɗan yatsan ne tun daga farkon tahiya har ya zuwa lokacin da zai kammala karatun tahiya gaba ɗayanta. Wannan shine zance mafi inganci. Wannan kuma na tambaya dangane da ladanci ko ɗaga murya bayan ladan, yaushe ne ake yi, yaushe ne ba a yi. Duk lokacin da aka yi maganar ladanci a cikin addinin musulunci, duk hadisin da ka gani akan ladanci to yana magana ne akan kiran sallah ko yin iqama. Aikin ladan shine kiran sallah a masallaci, sannan kuma sai iqama. Iqama kuma ba lalle ba ne ladan yayi, kila ladan kila kuma waninsa. Kiran sallah ne lalle ladan. Amma daga murya a bayan liman, wannan buƙata ce take sawa a yi ko kar a yi. Idan sautin liman na kai wa mamu, to ba buƙatar sai wani ya ɗaga murya a bayan liman. Idan sautin liman baya kai wa mamu, to lallai ne a samu wani ko wasu su ɗaga murya yadda za su isar da adadin mamu da ke bayan liman. Na ce wasu, kila ya zanto cewa mutum ɗaya ba zai wadatar ba, sai an samu na biyu, sai an samu na uku, gwargwadon yawan jama'a. Amma matuƙar sautin liman na kaiwa, to ba a buƙatar wani mutum kuma ya ɗaga murya. Hawa akwai malamai na fiqh da suke ganin idan ka ɗaga murya a bayan liman, bayan sautin liman na kaiwa mamu, to kai da ka ɗaga murya ɗin baka da sallah. Waɗansu na kafa hujja sun ce ai a Makka ana yi, a Madina ana yi. Mun sha faɗin cewa kasancewar a Makka an yi abu baya zama hujja cikin addinin musulunci sai in ya samo asali cikin Qur'ani ko hadisi. A Makka ana shan taba, a Madina ana shan taba, sai shan taba ya zama ibada? A bakin harami za ga balarabe da taba a hannunsa, shikenan sai wani zo kafa hujja ce to shikenan a Makka ma ana shan taba. Dan haka dai hujja qala Allahu qala Rasulullahi, yawwa. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس بالتمويه. ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فقيه. Haka al'allama Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce ilimi shine qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala sahabatu rasulillah. Wannan shine ilimi tatacce. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, sahabban Annabi sun fahimci kaza sun ce kaza. Wannan shine ilimi. Amma aikin mutanen Makka, aikin mutanen Kudus, aikin mutanen Madina, aikin mutanen Kano, aikin mutanen Borno duk baya zama hujja sai in yana da madogara da Qur'ani da hadisi. Wani kuma yake cewa menene ƙarin bayani dangane da bayanin da kai dangane da banki? Ai na riga na faɗa tun jiya, na ce banki dai bashi shi yafi komai haɗari a cikin banki, amma ajiya larura ce, babu yadda ka iya. Ka ajiye kuɗi na a gida, wani zai tsallaka gidanka ko ya je shiga gidanka da ƙarfin sa ya kwata. Amma ka karɓi wannan, ka karɓi bashi, to shi yafi komai haɗari a ciki. Don kuwa abin da kake karɓa ita ce ribar da tafi kowace muni, riba ta ninkin ba ninki. La ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah tsare mu, Allah tsare mana addini. Sannan kuma mun samu labarin cewa mai martaba Sarkin Bade ba shi da lafiya, an kawo shi nan asibitin koyarwa na University na Maiduguri. Sai mu roƙa masa Allah madaukakin sarki shi ba shi lafiya, shi da dukkan sauran yan uwa musulmi da ba su da lafiya. Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya.